Jama'a, assalamu alaikum. A cikin shirinmu na yau na Akushi da Rufi za mu yi ƙosan doya, wato ƙosan doya dafaffiya. Mun san ana yin ƙosan doya ɗanya, to wannan kuma ta dafaffiyar doya za mu yi domin kusan in ce tafi garɗi, tafi daɗi. Wannan doyan mu ce dafaffiya, ga garin fulawa ko kuma ka samu garin biredi, ga kuma mai, ga attaruhu, wannan thyme ne, ga curry, ga kuma gishiri, ga tafarnuwa, ga kuma citta ɗanya, ga ɗanɗano, ga dakakkiyar citta busasshiya, wannan kuma masoro ne, ga albasa uwar kashe ƙarni, wannan kuma ƙwai ne. Yanzu za ku biyo mu cikin shirin Akushi da Rufi don ganin yadda za a haɗa wannan girki. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Habiba Mustapha Badawi.
Za mu gabatar muku da ƙosan dafaffiyar doya. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin ƙosan dafaffiyar doya. Habiba, miƙo abin da za a yawwa, to masu kallon mu, yanzu za a fara wannan shiri, za a juye doyar a cikin inda za a mutsaka ta.
Na'am. To amma Umma, ni wanda na sani na ɗanyar doya ne, dama ana yin na dafaffiyar doya.
Eh, to ga shi dai yau dai za a yi, za a gwada, za a gani yanda zai yi. Yanzu abin da nake so da ke, ina gireta nan, duba ta cikin nan.
Ga ta nan.
Yawwa, to ɗauko abu ki gurza min wa'annan. Ɗauko farantin da ki ɗora ta a kai. Ɗauko ba mai faɗi, ga mai faɗi nan. Gurin ƙanana, ba nan ba.
Har tafarnuwa za a gurza?
Eh, har ita. Nan. Gurza a nan. Bari in ɗauke miki tukunyar daga nan. To masu kallon mu, ga shi dai ana gurza wannan. Wai, ta yi tiƙirƙir ko kamar bata dahu sosai ba. In za ki cire sai ki ɗau cokali. Kin ji ko?
Ta.
To kin ga. Ki ciro ta ciki. Ki matsar da tafarnuwar saboda kada ta, ba sai ta limis ba.
Tafarnuwa a kai zan haɗa in gurza ko kuma ita daban za a gurza ta a wuri?
A'a, a haɗa ta a kai a gurza, duka ai ɗaya ne. Ɗan farfasawa dai. Kuma ana iya yin na ɗanyar doya. Habiba, kin yi shiru, ke da kika ce Kin san ana na ɗanyar doya.
To na gane wanda ni dai ban taɓa ganin sa ba tun da nake. Amma yau dai zan ɗanɗana in ji ya yake.
Wanne?
Shi wannan ɗin da za a yi dafaffiyar doya.
Masu kallon mu, gashi an
Umma, gashi an gurza.
To miƙo. Ki saka wannan cikin sink. To za a juya.
Umma, to lallai ita citta sai an gurza ta ko kuma za a iya sa dakakkiya?
Na'am. A za a iya sa dakakkiya mana. Me zai hana a sa dakakkiya?
To Umma, attaruhun shi za a iya yanka shi ko dole sai gurzajje?
A'a, yanka kai. Za a iya yankawa. To masu kallon mu, sai a zuba ɗan gishiri, sai a sa ɗan thyme, sai a sa ɗan curry, sai a sa masoro, sai a sa dakakkiyar citta, ɗauko turmi. Sai ki ɗan koma daga ɗan nan, ki ɗan daka mun wannan ɗanɗano. Yauwa, sai ki farfasa shi. To masu kallon mu, sai mun saka wa'innan a cikin sink ɗin. Sai a juya. Ya daku?
Ga dai ya ɗan yi
To daga nan kuma sai a barbaɗa ɗanɗano.
Wato shi ɗanɗanon yadda ya maka ne ko kuma yana da adadi wanda za ka zuba?
A'a, yanda ya yi maka a bakinka. Sai kuma a kawo albasa a zuba. Sannan kuma sai a zo a fasa ƙwai a ciki.
Wato shi wannan ɗin ana iya yi ba ƙwai?
A'a, to ai ƙwai don ya haɗe jikinsa ake sawa. Ba zai yiwu ba ba ƙwai. Don kin ga ƙwai yana sa abu ya zama gomi, ya hahhaɗe jikinsa. Shi ne dalilin wannan kayan ƙanshi da aka sassaka.
Saboda kada ƙwan ya yi ƙarni? Umma, to za ka iya fasa ƙwan a wani abin sannan ka zuba gudun kada ɓawon ƙwan ya faɗa ciki ko kuma ko sai lallai a kai?
Na'am. Ƙwarai. A'a, za ka iya fasawa a kai a wani abun ka zuba a ciki. Sai mu ɗan ƙara ɗan thyme a kai. Mu ɗan ƙara ɗan masoro kaɗan, mu ɗan ƙara citta.
Za ka iya fasa ma har ka kaɗa.
Sannan ka zuba?
Eh.
To idan ka fasa ɗin za ka iya sa mishi kayan ƙanshi ko na cikin sun isa wanda ka zuba?
A'a, yanzu ma kin ga ai na ɗan ƙara kaɗan.
Mm.
Shi ne dai wanda za ki zuba.
Mm.
Ɗan kaɗan ɗin, kamar in za ki zuba cokali ɗaya misali, shi zai ishe ki, to sai ki wannan, sai ki raba shi ya zama cokali ɗaya a cikin nan, cokali ɗaya.
Mm. Cokali ɗaya a ƙwan.
Yawwa, shi kin gane. To daga nan kuma masu kallon mu sai a zuba, ya yake da suna? Fulawa.
Umma, to ita fulawar lallai sai ita za a sa ko za a saka wani garin?
Na'am. A'a, sai dai ko garin biredi.
To me yasa ita ake sa ta a cikin wannan?
Sai ya kwaɓi tamkar abu. Ba kin ga yanzu ya yi ruwa ba?
Mm.
To sai ya kwaɓi kamar fanke.
Mm. Mm.
Kin gane?
Mm.
To masu kallon mu, ga shi dai muna ta
Ita fulawar da za ka sa ko garin biredin da za ka sa yana da adadi ko kuma sai yadda ya ɗaura ya sa shi bai yi ruwa ba?
Sai yanda yi ba, ya ɗaure shi ba. To masu kallon mu, mun riga mun kwaɓa wannan abu, kuma za ka iya sa 'yar baking powder in kana buƙata. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a cikin shirin Akushi da Rufi, inda muke ƙosan dafaffiyar doya. Yanzu ga mai nan a wuta ya mayi zafi, kuma ga masu son ingredient ko kuma kayan haɗin wannan ƙosai, to su duba shafinmu na Arewa Facebook/Arewa24, za su ga ingredient ɗin wannan girki. Habiba, kina kallo ko?
Na'am. Ina kallo, har yawuna ya fara tsinkewa.
A'a, haba da Allah.
Wallahi yawuna ya fara tsinkewa.
To ko ƙulle miki shi za a yi?
Ai ba zai ƙullu ba sai ya ci.
Au, to. To gashi nan dai an fara sakin ƙosai.
Ni ƙosan nan ma na ƙagu a gama shi wallahi.
A'a, a'a, daga farawa?
I wallahi bakina ya ƙi rufuwa.
Au, ko rufe miki shi.
To ai ba zai rufu ba ne ba sai ya ci.
To yanzu kwa za a gama shi cikin yadda Allah. Kin ga da ike dafaffiya ce, ba za ta ɗau lokacin
Soyuwa ba.
Ɗanya ba ba. Ta.
Ƙosai nan fa. Habiba.
Wallahi wannan ma in ba gaya maka akai ba sai ka ce mulmulallen ƙwai ne.
Au.
Aka soya shi.
In ba gani kai ba ko aka gaya maka ko?
Eh mana, sai ka ce mulmulallen ƙosai ne.
Gaskiya kam.
Mulmulallen ƙwai kai.
Gashi nan dai. Miƙo abin da za a tsaya. To masu kallon mu, ga dai ƙosan doya nan ana ta faman sassaka shi kamar ƙosai na dafaffiyar doya. Habiba, kin ƙura masa ido.
Ai wannan ƙosan ba za ka gaji da kallon shi ba.
A tsoro na Allah kai ki je ki tsalla mana yawo a ciki.
Ai kam yawon nan tuni zai tsalle in dai bai ci wannan abu.
To yanzu dai za a ƙarasa a baki ki dandala. Kuma kin ga da attarugunsa a cikinsa. In kuma kana so kana iya dandala da yaji.
To shi ana mishi miya ne wannan?
Eh, kikan iya ci da ƴan sauce, amma irin sauce ɗin nan ta niƙaƙƙen nama.
To umma, shi wannan za a iya masa ɗan jus ɗin nan a gefe kana sha kana korawa.
Ah, ƙwarai kuwa. Entaro entaro. Ƙwarai kuwa, ƙwarai za a iya. Kin ga kwa zai tafi.
Eh mana.
Ashe da an shida an miki ɗan lemu.
Eh mana.
To kin ga wa'annan sun yi. Sai a kwashe su. To masu kallon mu, gashi fa an fara kwasar ƙosai. Sai a saka wasu a can. To
Wani ƙanshi yana ratsawa ta cikin hanci na har ƙwaƙwalwata.
A'a, ƙanshi an taɓa ƙanshi a ƙwaƙwalwa?
To ai ni kam yau na je shi.
A ƙwaƙwalwar?
Eh mana.
Ƙanshin?
Eh mana. A cikin ƙwaƙwalwata da ya yi waƙa zirr har nan wurin ma.
Kibɗija, ni ban taɓa jin ƙanshi a ƙwaƙwalwa ba sai a gurinki Habiba.
Yau za a ji shi.
Za ki ji shi dai, kin ma ji ko?
Na ma ji.
Masu kallon mu, gashi dai muna ta faman suyar ƙosan doya. Ya kika ƙura masa ido ne?
A kawai jira nake a ce cas.
A'a a'a.
Ya ji cas.
Shi wa ɗin?
Shi ƙosan.
Ya ji me?
Cas.
Me ya cas?
Idan kamar yanzu na ce kule aka ce cas, to sai in caccasa masa jikinsa.
A ƙosan?
Eh mana.
Wannan ƙosai an tama masa.
Gaskiya kam.
To masu kallon mu, ga shi dai ana ta faman suya na ƙosan dafaffiyar doya. Amma idan ɗanya ce ana ɗan rage mata wuta kuma sannan a bata lokaci sosai saboda ita ba a riga da an dafa ta ba.
To ai wannan ma sai ya fi ta daɗi saboda ga dahuwa, ga kayan daɗi an haɗa mashi a ciki.
Ai shi ma
Ga ita kanta doyar kayan daɗi ce.
Ai shi ma wancan ɗin haka ake masa.
Kai, amma wannan sai ya fi shi daɗi.
To.
Saboda wuta biyu ya hau kin gashi.
Gaskiya. Ɗumame ma ai shi yasa ake ce mishi arme wuta biyu ko? To, masu kallon mu, ga dai ƙosai nan ana ta faman yinsa, ga kuma yanda ya yi. Kuma kana iya samun ɗan abu kamar ludayi irin na roban nan, ka saka shi a ruwa, ka ɗiba, ka saka, ka saka, yanda zai baka kamar ball. Kuma kana iya saka fulawar ta yi ɗan tik, tafi haka ruwa-ruwa, sai ka dinga mulmulawa kana sakawa yanda zai baka a mulmuli.
Umma, to kin ga wannan shi ƙosan. Idan irin da safen nan baka tashi da wuri ba ka tafi da shi makaranta, sai a period ɗin maths biyu ta wuce baki sani ba, kana can kana ta ci.
A a a, ai ko baka kyauta ba, baka tafi da shi ba. Tunda za a yi period ɗin maths baka sani ba, baka tafi da shi ba.
Allah. Wallahi. Ai gwara dai a tafi da shi sai a ɗan ajiye saboda kakka bari period ta wuce ka, idan aka fita break sai ka ci abinka. Ta inda ma kada wanda ya ganka sai ka ɓuya a bayan bishiya.
A a, sai kai rowa?
Eh mana, wannan ƙosan ai sai da rowa.
A a a a a, rowa kwa ba kyau.
Eh, rowa ba kyau, amma wannan shi dai sai an mishi rowa.
A'a, da Allah ka ai mashi Habiba, ka ai masa ruwa. To, masu kallon mu, nan muka kawo ƙadamin da za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Yayin da wannan ƙosai ya kasance. Ga kalar da zai yi, ga kuma yanda zai yi a ido. To masu kallon mu, kun ga dai yanda muka yi. Habiba, to gashi sai ki ci gaba da aikatawa.
Na'am.
Masu kallon mu, kun ga yanda aka yi wannan ƙosai na doya dafaffiya. Masu neman ingredients sai su same mu a can pejinmu na sada zumunta na Arewa, Facebook/Arewa, ko kuma Arewa 24 channel at Instagram.
Ai cokali ma ba zai yi ba.
Idan kuna so ku shigo wannan shiri, za ku nemi mu a wannan fejuka, ku yi girkinku ko ku gwada wanda muka yi, ku ɗauki hoton yadda product ɗin, end product ɗin girkin yake, ku turo ta wannan channel. Sannan kuma idan menu kuke so ku kawo wanda za a gwada, shi ma kuna iya turowa ta wannan hanya. Sannan kuma in so kuke ku zo a yi da ku, shi ma kuna iya turo da request ɗinku ta wannan hanya. Ga ci dai yadda aka yi wannan ƙosai da kyau. Habiba, me kike rufe ido?
Idan na yi magana ƙarewa zan yi saboda da daɗi.
Masu kallon mu, kun ga yadda muka yi wannan ƙosai na doya, maimakon ai ta dafa ta ana abubuwa.
Cap ɗijan. Umma, dama inda suke zuwa wannan program ɗin abincin nan mai daɗi suke samu sai su tsaya yin wani haka.
Na'am.
Daga ce wanda suka samu.
Ban sani ba ko bai daɗin wancan wannan ɗin ba.
To, ai tun da wannan ya daɗi wancan ma sai ya yi.
To, masu kallon mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, a inda muka yi muku ƙosan doya. In kuna neman ingredient ko kuma kayan haɗin wannan, za ku duba a shafin zumunta na Facebook /Arewa24 ko kuma Arewa 24 channel at Instagram.
Ni Binta Shehu Shayi tare da
Habiba Mustapha Badar.
Muke muku bankwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin.